Masu saurare, barkamu da hantsi. To a cikin shirin za a ji cewa tawagar 'yan sanda a Koriya ta Kudu ta dakatar da shirin kama shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol. A yau Juma'a Iran ke gangamin juyayin cika shekara 5 da kisan gillar da aka yi wa kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar Qasim Soleimani. A Najeriya, wata gamayya ta ƙungiyoyin matasa masu rajin kawo ci gaba ta bayyana damuwa kan yadda wasu malaman addini ke taka rawa a tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar.
Mafi yawan malamanmu sun zama kamar 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan yanar gizo waɗanda suke amfani da hanyoyin social media suna yada abubuwan da ba na gaskiya ba don biyan bukatu, ko kuma ka ga malami ya hau mumbari na Juma'a ko kuma majami'u ana faɗin kalamai.
Gwamnatin jihar Nasarawa ta fara bayar da tallafi ga 'yan kasuwar Lafiya da ta Masaka da shagunansu suka ƙone sakamakon gobara.
Ya yi alkawari zai gina kasuwan da idan mutum 500 ne a ciki, akalla zai gina kasuwan da za ta ɗauki mutum 1000 yanzu. Don kasuwan idan ka duba a yadda gobarar nan ya faru, rumfuna ne a ciki. To yanzu kuma ya ce za a gina kasuwa na zamani a ciki.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Tawagar 'yan sanda a Koriya ta Kudu ta dakatar da shirin kama shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol. Ayar masu bincike da 'yan sanda sun ƙoƙarin shiga fadar gwamnati domin kamo shugaban, sai dai sun fuskanci turjiya daga jami'an tsaro da ke kare fadar. Sun ce zai wahala su iya kama shugaban saboda gumurzun da suka yi da sojoji.
These protesters, some of them have been out here since this arrest warrant was
Wakiliyar BBC ta ce masu zanga-zanga sun kewaye fadar gwamnati tun bayan fitar da sammacin kama shi, sannan an tura dubban 'yan sanda fadar gwamnatin. Tun a watan da ya gabata ake neman Mr. Yoon domin amsa tambayoyi kan yunkurin da ya yi na sanya dokar soji a ƙasar. Rayuwa ta koma yadda aka saba a birnin New Orleans na Amurka, wanda ya karɓi bakoncin babban wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar bayan ƙazamin harin ta'addanci da ya razana mutane a ranar da aka shiga sabuwar shekara. An tsaurara tsaro sosai a wasa da dubban magoya baya suka halarta. Hukumar bincike ta FBI ta ce maharin, wanda tsohon sojan Amurka ne mai shekara 42, ya kutsa cikin mutane da motarsa da gangan.
Shamsuddin Jabbar was an army veteran.
Wakilin BBC ya ce maharin Shamsuddin Jabbar tsohon soja ne da ya karɓi kyaututtuka yabo saboda yaƙi da ta'addanci, sai dai kuma ana ganin 'yan ƙungiyar IS ne suka ja hankalinsa. Mutane 14 suka rasa rayukansu, sannan da dama sun jikkata. Gwamnatin Venezuela ta sanar da cewa za ta ba da takwicin dala 100,000 ga duk wanda ya kwarmata bayanan kama jagoran 'yan adawar ƙasar da ya gudun hijira Edmundo Gonzalez bayan shan kaye a zaɓen shugaban ƙasa. Mr. Gonzalez ya tsere daga ƙasar a watan Satumban bara kuma ya samu mafaka a Sifaniya bayan mahukuntan ƙasar sun ba da umarnin a kama shi. Ya alkawarta komawa Caracas kafin a rantsar da shugaba Nicolas Maduro a ranar Juma'a ta gaba, inda ya zargi gwamnati da magudin zaɓe. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Apple ya ce ya biya, ko in ce ya amince ya biya tarar dala miliyan 95 a ƙarar da aka shigar da shi kotun Amurka kan zargin manhajarsa na Siri da sauraron tattaunawar sirrin mutane. Masu amfani da wayoyin Apple da kwamfutarsu ta hannu, iPad da sauran kwamfutoci na zargin Siri da naɗar muryarsu a wasu lokuta ko da ba su kunna shi ba. Sannan kuma suna zargin Apple da sace bayanan sirrinsu suna baiwa wasu kamfanoni. Sai dai kamfanin Apple ya ce bai aikata wani laifi ba. Zade a raba kuɗin ne a tsakanin waɗanda suka shigar da ƙara. Prime Minister Slovakia Robert Fico ya ce ya buƙaci majalisa ta rage goyon baya da ƙasarsa ke baiwa 'yan gudun hijiran Ukraine. Wannan ya biyo bayan matakin gwamnatin Ukraine na hana tura gas ɗin Rasha mai rahusa zuwa ƙasashe irin su Slovakia da Hungary da Australia. Slovakia ta kuma yi barazanar daina baiwa Ukraine lantarki.
Robert Fico retaliates for what he described
Wakilin BBC ya ce Mr. Fico dai ya ce matakan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ke ɗauka na neman zame musu zagon ƙasa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. A yau Juma'a an gudanar da gangami a faɗin manyan biranen Iran na cika shekara 5 da kisan gillar da aka yi wa kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar Qasim Soleimani.
Masu gangama a babban ƙasar Tehran na ɗauke da hotunan janar ɗin, suna kuma rera waƙoƙi na Allah wadai da Amurka da Isra'ila. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
An kashe Qasim Soleimani ne wanda ake wa kallon shugaba kuma jigo mai tsara ayyukan haɗakar ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankin Gabas ta Tsakiya waɗanda ke samun goyon baya da tallafin Iran wajen yakar Isra'ila da babbar ƙawarta Amurka. Ƙungiyoyin da suka gamu da babban koma baya a shekarar da ta ƙare 2024 a wani harin jirgin sama mara matuƙi na Amurka a filin jirgin saman babban birnin Iraki Baghdad ranar 3 ga watan Janairun 2020 bisa umarnin tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda kuma yanzu yake shirin sake hawa mulki a karo na biyu. A lokacin da yake jawabi ga masu gangamin a babban masallacin Imam Khomeini Musalla a Tehran, shugaba Mas'ud na Iran din ya lashe takobin kawo ƙarshen abin da ya kira mugun shirin makiya na haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi. Ya ce, za mu tsaya ɓangaren gaskiya, za mu ci gaba da bin hanyar shahidi Suleimani da ƙarfi kuma mu murƙushe waɗannan matsoratan. An gudanar da irin wannan gangami dai na tunawa da kwamandan rundunar juyin juya halin na Iran a wasu biranen na Iran ɗin da suka hada da mahaifar shi Suleiman ɗin Kerman. Shi dai marigayi Suleiman fitacce ne a Iran, kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baƙi ya kira shi da kwamandan zukata a wani saƙo da ya sanya a shafinsa na X. Baki dai ya ce manyan kwamandoji ba masu mamaye sanannun yankuna ba ne, masu mamaye zukata ne. Wannan ne ya sa mamayar da suke yi ke kasancewa ta har abada.
A gaida Muhammad Annuru Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, wata gamayya ta ƙungiyoyin matasa masu rajin kawo ci gaba ta bayyana damuwa kan tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar. A wani taro da suka gudanar a Kaduna, gamayyar ƙungiyoyin ta kuma bayyana takaici kan yadda wasu shugabannin addini suke zargi, ko in ce da suke zargi ke ƙara ruruta rikici yayin da suke wa'azi ga al'umma. Yusuf Abubakar Dingyadi na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan yadda suke kallon saɓanin da ya kunno kai tsakanin ƙasashen biyu.
Matsalar da muke ganin an kasa shawo kanta ita ce yadda ake ta ƙara ruruta wutar fitina akan wannan matsalar ta saɓanin da aka samu da shi shugaban ƙasar Nijar da shi shugaban ƙasar mu ta Najeriya, inda aka bar malamai suna hawan mumbari suna yin kalamai na ɓatanci, na cin zarafi, na nuna rashin kyautatawa a dukkanin ɓangarorin daga jamhuriyar Nijar ɗin da nan Najeriya. Ƙasar Nijar da Najeriya ƙasashe ne biyu da suka daɗe a tare, 'yan uwan juna. In ka duba Najeriya, jiha takwas suka yi iyaka da jamhuriyar Nijar. Duk waɗannan jihohin jihohi ne na arewa, musamman kuma jihohin da a yanzu suke fuskantar matsalar tsaro.
Amma baka ganin mai yiwuwa watakila wasu malaman suna ankarar da mutane ne kan barazanar da wannan tsamin dangantaka za ta iya haifarwa ga ƙasashen biyu?
Malam, mafi yawan malamanmu sun zama kamar 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan yanar gizo waɗanda suke amfani da hanyoyin social media suna yada abubuwan da ba na gaskiya ba don biyan bukatu. Ko kuma ka ga malami ya hau mumbari na juma'a ko kuma majami'u, coci, suna ba da dama ana cin zarin shugabanni, ana faɗin kalamai waɗanda dukkan su ba su kawo zaman lafiya, ba su kawo haɗin kai, ba su kawo mutuntawa. Duk suna ƙoƙarin wargaza yankin al'umma da su kansu al'umma suna ƙara jefa. Wasu malaman ma ba sai bayan sun yi waɗannan mugayen maganganun, daga baya in gaskiya ta fito za su zo kuma suna neman gafara suna wannan abun kunya ne daban takaici. Wannan lamarin bai dace ba.
Amma akwai waɗanda ke zargin hatta ire-iren ƙungiyoyi irin naku na cikin waɗanda suke ruruta yanayin da ake ciki ai.
Sai ka kalli maganganunmu, sai ka kalli alƙiblarmu, sai ka kalli bayaninmu. Mun ce a ci zarafi, mun ce abin da muka ce a sasanta. A sulhu alheri ne ko a musulunci. Shugaban ƙasar soja na Nijar da shugaban ƙasar Najeriya na siyasa, dukkaninsu za a waye gari su bar mulkin nan, ba su nan, amma ƙasashen nan suna nan. An gina dangantaka kyakkyawa ta auratayya, ta yan uwantaka, ta mutunci, ta addini. To me zai sa kuma mu bari ana cin mutuncin juna, ana cin zarafi? Malam, ko babu sata ai akwai tsintuwa. Wata rana za a waye gari a haɗa kai a wani.
To amma me ya hana ƙungiyoyi irin naku ku nemi kaiwa ga wasu takwarorinku da ke Nijar domin an karar da su, misali su masu an karar da wasu malaman da kuke zargi daga can suna irin wannan kalamai?
Ai yana daga cikin abin da muke a yanzu haka da nake gaya maka. Bayan mun yi wannan taro, muna da wani taron da za mu yi a Adamawa. In mun kare kuma za mu je Katsina, in mun kare Katsina za mu je Sokoto, za mu je mu isko har mai alfarma sarkin musulmi, za mu je mu isko mai martaba sarkin Kano. Duk za mu yi musu bayani, domin sarakuna dole sai sun shigo. Akwai sultan na Maradi, mun yi magana, za mu je. Duk waɗannan abubuwan za mu yi da waɗannan tattauna da muke yi. Babu siyasar wata jam'iyya, babu aƙidar wani addini, babu aƙidar wani ƙabila. Abinda duk muke so da yi arewa, domin mu ne 'yan arewa, mu ne 'yan Najeriya. Za mu nuna kishin ƙasa, za mu nuna Soyayya za mu nuna kyauta, amma muna kira ga malamai, musamman na addinin Musulunci, musamman malaman da suka kwankwaɗi ilimi na fikihu da na siyasa da kuma Alkur'ani da hadisi, su tuna cewar wannan bala'in da suke ta ƙara rurutawa wallahi ba abin wasa ba ne. Abu ne wanda daga baya zai dawo ya ci mu kuma ya muna illa, domin muna maƙwabtaka gida guda uwa guda da 'yan Nijar ɗin. In mun samu wannan matsala, magana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ɗan kudu ne ba magana ba ce, Najeriya ce gaba ɗaya.
Yusuf Abubakar Dingyadi kenan, ɗaya daga cikin shugabannin wata ƙungiyar matasa masu rajin kawo ci gaba a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Nasarawa ta fara bayar da tallafi ga 'yan kasuwar Lafiya da ta Masaka da shagunansu suka ƙone sakamakon wata gobara da ta tashi a kasuwannin a shekarar da ta gabata. Gwamnan jihar Abdullahi Sule Ya'u ne sanar da hakan a yayin wata ganawa da ya da shugabannin 'yan kasuwar a jiya Alhamis a fadarsa. Alhaji Turaki Gamji shine shugaban 'yan kasuwar jihar Nasarawa, ga kuma karin bayani da yawa Khalifa Shehu Dokaji akan ganawar da suka yi da gwamnan.
Karke a zaman da muka yi mun je masa da proposal guda biyu. Proposal na farko shine kuɗi naira 39,000. Proposal na biyu kuɗi naira miliyan 49. Sai ya ce ba za a yi haka ba.
To su me kuke so a yi da su?
Yanzu shi abin da ya yi shine ya bawa wanda ibtila'in nan ya same su a nan garin Lafiya kuɗi naira miliyan 60. Ya tabbatar mana da wannan, kuma ya ce aje a karɓi kuɗi a rabawa wanda wannan ibtila'i ya same su. Safiyar yau Juma'a ɗin nan.
Wannan kuɗi da za a bayar dukkanin 'yan kasuwannin ko ku a'a na dai 'yan kasuwar lafiyar ne abin?
A'a, su wadda ibtila'in gobarar nan ya same su a Masaka, ya yi alkawari zai gina kasuwan da idan mutum 500 ne a ciki, akalla zai gina kasuwan da za ta ɗauki mutum 1000 yanzu. Don kasuwan idan ka duba a yadda gobarar nan ya faru rumfuna ne a ciki da bachas. To yanzu kuma ya ce za a gina kasuwa na zamani a ciki wadda idan mutum 500 ne a je a ciki, yanzu a gina na mutum 1000 wadda za a yi har da gida za a gina ɗakunan sama a ciki.
A wannan tsari da kuka yi, ta wace hanya kake ganin cewa tallafi da za a bayar zai taimaka ya farfaɗo da 'yan kasuwar da wannan lamari ya shafa jarinsu?
Haka ne, alhamdulillah, kaga tasiri na farko shine idan na samu tallafi na samu ci gaba, saboda jiya mai yiwuwa ta faru ba a tallafa mana ba, don wannan kasuwan ya ƙone na karo na uku kenan. Ya ce za a budgetin kuɗi ma'udai wadda za mu dawo karo na biyu sati mai zuwa, shine zai faɗa amount, don sai mun ƙididdige asaran da mutane suka yi a wajen don su farfaɗo da harkokin kasuwancinsu, kamar yadda ya yi a nan kasuwan cikin garin Lafiya a yanzu a yau.
Wane matakai kuma ake shirin ɗauka musamman samar da sauran kayan kashe gobara idan ta tashi dan da kuma isassun hanyoyi da yadda za a kiyaye afkuwar irin wannan gobara nan gaba?
Ban abin da muka ba wa 'yan uwanmu 'yan kasuwa shawara shine akwai Muhammadu Buhari International Market. Cikin gaggawa ya ce duk wanda ya shirya ya je a bashi shago a wannan wajen ya zauna, don akwai kimanin shago da zai ɗauki mutum sama da 500,000 a wannan kasuwa. Sannan muka sake ba da shawara na biyu a ƙungiyance, wadda wannan waje bai masa ba ya nemi guri mafi kusa da wannan kasuwan. Daga cikin abin da tallafi da aka samu a cire a bashi je ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsa kamin a gina wannan waje ya samu matsuguni, a mayar masa da inda yake ya rasa a wannan lokaci.
Kenan don rage cunkoso kenan ko?
Yes.
To kamar wani matakai yanzu to za ku ɗauka wajen tantance waɗanda su suke wannan kasuwa ta Masaka wadda ake cewa nan da an jima za a je su kuma a ba da nasu tallafin?
Yanzu kwamiti ɗinmu muna nan mun fara aiki daga barin gidan gwamnati, yanzu mun koma mun je mun fara wannan aikin cikin gaggawa, mu tabbatar da duk wani mai shago a wannan wurin mun ɗauke sunansa, mun ɗauki hotonsa, mun ɗauki namban wayansa.
Alhaji Turaki Gamji kenan, shugaban 'yan kasuwa a jihar Nasarawan Najeriya. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta yaƙe-yaƙen 2024 da suka haɗa kan masu hamayya da kuma ƙirƙiro sabbin makiya. Akwai Rashford ya yi watsi da tayin Saudiya, sai United za ta gwada sayan Osimhen. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Takwas saura minti goma sha wato 7 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Juma'a Iran ke gangamin juyayin cika shekara 5 da kisan gillar da aka yi wa kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar Qasim Soleimani.
Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar hamayya ta NNPP a Najeriya, Injiniya Buba Galadima, ya ce lokaci yayi da ya kamata a daina la'akari da yanki ko ƙabila da mutum ya fito wajen zaɓen shugabanni a maimakon cancanta. Buba Galadima dai na mayar da martani ne ga kalaman sakataren gwamnatin tarayya George Akume da ya yi a kwanakin baya cewa kamata ya 'yan arewa su haƙura da takarar shugaban ƙasa har sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa'adi biyu. A hirarsu da Buhari Muhammad Fage, Buba Galadima ya ce ai dama kalaman sakataren gwamnatin bai kamata su ba kowa mamaki ba.
Ni ina ganin mamakin ku 'yan jarida. In kai ne a matsayin George Akume da ake damawa da shi, ake ci da shi, shi yake raba ma kek ɗin, me za ka ce? Shi yasa nake masa uzuri, domin tuwansa yake karewa. In bai faɗi haka ba a yarda da shi. Musamman ma yanzu da ake kai kawo cewa ko a cire shi ko a bar shi, ba dole ta da ƙura ba a san cewa shi ma yana yi, amma wannan ba shi ne abin magana ba.
Amma to kai menene takamaimai ra'ayinka game da wannan maganar da ya furta?
Ai ra'ayina wannan kawai soki burutsu ne, domin ai muna amfani da kundin tsarin mulkin ƙasa a Najeriya. Ya ce kowane shekara 4 sai an yi zaɓe. Babu mahaluki komin girmansa komin ikonsa da zai hana ai zaɓen nan. Kuma a Najeriya nan da na sani ba yadda za a yi wani ya fito zaɓe wai shi ɗaya tilo ya tsaya. Ai waɗansu sun gwada yaya aka sha, amma duka duka ma Buhari, don Allah bari in taimake ka. Ya ce, ni ba na son zancen arewa da kudu in ana zancen siyasa a Najeriya. Ba fa mulkin mulukiya muke ba, a'a, mulkin dimokuraɗiyya aka ce muke yi.
Amma a tsari ai ana cewa kamar idan arewaci suka yi sai kudanci su ansasi. Yana ganin cewa tunda tsohuwar gwamnati da ta kare ta shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 da ta yi daga arewaci shugaban yake, don haka shi yasa yake ganin watakila yanzu dole a ƙyale wanda ya fito shugaba Tinubu daga kudanci shi ma ya yi 8.
To, ni fa ba na ce maka ba fa su nake zargi ba, zargin mutanen 'yan abin nan 'yan arewa nake a wannan ƙarni na wannan dimokuraɗiyyar da aka fara 1999. Idan Tinubu ya ƙarasa shekara 4, mutanen kudu sun yi mulki shekara 18 da rabi, mutanen arewa kuma a shekara 9 da rabi kacal suka yi mulki. Buhari ya shekara 8, 'Yar'Adua ya yi shekara 1 da rabi. Su kuwa Obasanjo ya yi shekara 8, Jonathan ya yi shekara 6 da rabi, Tinubu ya yi shekara 4, in ka ƙirga shekara 18 da rabi. Amma a wani sashi na tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya ma aka ce arewa da kudu za a rinka karɓa-karɓa? Ai dimokuraɗiyya abu ne na yawan al'umma. Muna da kuma al'umman nan. In kuma muna da al'umman nan, idan ba mu muka ga dama ba, sai wanda muka so zai yi. In sau miliyan.
Amma wai ana kallon yarjejeniya ce tsakanin su 'yan siyasa na ganin cewa ya dace dan a yi.
Suwaye 'yan siyasa? Na ji suwaye, ka gaya mun su.
Irin ku mana.
Suwa?
Irin ku.
A, ni an yi tsarin mulkin ƙasa da ni 1987, an yi 1994, an yi 2014, duka da ni. Babu wannan, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a dukkan inda ake dimokuraɗiyya a duniya a ce yau lokacin wane ne, gobe lokacin waccan. Ba zai yiwu ba, kaman abubuwan da muke gani, in har wannan ya tabbata doka, ya kamata ka sani cewa to fa Najeriya ta daina ci gaba, domin kowa ya hau sai ya tanadi abin da zai wa nahiyar da ya fito a shekarun da zai yi ko a lokacin da zai yi, wanda ko da za a shekara 100 ba za a biya bukatarsu ba za ta an biya. Wannan dimokuraɗiyya kenan.
Wasu na zargin cewa ku 'yan adawa kuma da laifinku.
Me laifinmu?
Ma'ana, kun kasa samar da adawa mai ƙarfi.
Yanzu kai ka dubi idona ka ce ba ma adawa? To sai mun ɗauki takwabi ko mun ɗau bindiga.
Ma'ana adawar da za ta ci da za ta kai ga cin mulki.
Me ada?
Ma'ana kaga a baya ana cewa a PDP ita ta ruguje har ya kai cewa jagoran NNPP da ya yi takara a 2023 Kwankwaso ya ɓalle, Peter Obi ya ɓalle, Atiku ya yi nashi na kanshi. Ana ganin cewa da a kuna zaune a inuwa guda watakila da yanzu ba wannan zancen ake ba.
Ka manta tarihi gaba ɗaya ka cokam ɗinsa. Wai a 2019 da Atikun da Kwankwason da Peter Obin da kuma duk ma wani wanda ka sani, Sola, Bukola Saraki, Aminu Tambuwal, duka har da Buba Galadima, ba mu taimaka wa Atiku ba a jam'iyyar PDP bai kai ga nasara ba. Ko wannan duk kun manta. 'Yan Najeriya suna ban haushi.
Wato haushin da suke ban shi yasa ina magana sai kaga kamar raina ya ɓaci ya ɓaci. Ai wato ba ma tuna baya ne. In an yi magana yanzu sai a ce a ai Kwankwasa jam'iyyarsa karama ne. In an yi magana sai a ce Kwankwasa bai da kuɗi. Shin in Kwankwasa jam'iyyarsa karama ne, ku zo mana duka mu shiga mu taru a gu ɗaya, in mun san shi zai iya tsamo mana kitse a wuta mu goya masa baya, da bata girma ba. In kuma kuɗi ake bayarwa, to a yanzu mun ga an bada kuɗin, me muke ji a jika? Ko kai ka gamsu?
Da kai maganar jagoran naku, kamar kuma jam'iyyar ku ta NNPP ana ta ganin rikici iri-iri ya kanannaɗe ta, yau a ji wannan ya fita, gobe a ji wannan ya fita, musamman a tafiya irin ta shi Kwankwasiya. Me za ka iya ce?
Wa ya fita?